Da haka ku kiyaye ku kuma gyara, ba daidai ba ne. Wannan ya ce, assalamu alaikum, Allah ƙara lafiya da nisan kwana mai albarka. Ya ce mahaifinmu ya rasu kuma yana aikin gwamnati, sai yan uwana suka wakilta ni a matsayina na next of kin, magaji kenan nasa, saboda death benefits, ɗan amfanin da ake samu idan ma'aikacin gwamnati ya mutu, ɗan abin da ake biya. Ya ce na je aka ta dinga gwagwarmaya da ni har kuɗin nan dai suka fito, amma ba mu san kuɗi sun fito ba sai bayan wata 3, domin har ma interest ya ɗan ƙaru akan kuɗin bayan sun fito. Ya ce to da ya samu labari kuɗi sun fito, ya ga ainihin kuɗi, ya ga interest ya ƙaru tunda a banki ne, sai ya kwashe interest ɗin sai ya zuba aljihunsa. To ya ce shi fa wallahi yanzu abin yana damunsa, ya yi nadama akan wannan abu da ya aikata. To malam, yanzu wai ya za a yi ne? Ya ce ‘yan uwansa zai ɗebo ya ba wannan interest ɗin kuɗin haram ɗin domin a daɗa kuma raba wannan gado, ko kuma sadaka zai yi da shi? Na farko dai Allah ya ƙara maka imani da taƙawa, ka yi kuskure, ka yi laifi. Cin kuɗin interest na banki haram ne, riba ne. Alladhina ya'kuluna riba la yaqumuna illa kama yaqumu alladhi yatakhabbathu ash-shaytanu min al-mass. Dhalika bi annahum qalu innama al-bay'u mithlu ar-riba wa ahalla Allahu al-bay'a wa harrama ar-riba. Mai cin riba zai tashi kamar da shaidan ya buge shi dan ƙwaya. Don haka Allah ya halatta kasuwanci, ya haramta riba. Haram ne. Wannan kuɗi da ka ci ka lissafa su nawa ne, kar ka ba 'yan uwanka, ai ba nasu ba ne, ai ba na gado ba ne, kuɗin riba ne, ba nasu ba ne, kuɗin haram ne. Kar ka je ka ciyar da su haram. Ka tattara wannan kuɗi ka je ka yi wani aiki da shi, ko ka sayi ƙasa a wani layi, tifa guda ko tifa tifa, ka je ka zuba, ko ka je ka gyara wani kwalbati, ko ka samu wani maraya ka biya mai kuɗin makaranta. Amma dai kar a ci. Kawai dai ka je ka sarrafa wannan kuɗi, kuma kar ka ba su wannan kuɗi su ci. Allahu alam. Wannan ya ce yana zaune a wani gari aƙalla ya kai shekara 19. To amma fa yana zuwa garinsu, in ya je garinsu baya wuce sati ɗaya zuwa kwana 10. To wai ya halatta ya rinka yin ƙasar a garin nan nasu, saboda shi ba a garin yake zama ba, rayuwarsa ta koma can garin da yake shekara 19, ko ya zai yi? Ƙwarai ku ƙasar za ka yi. Ita ƙasar ai inda baka daɗewa a nan ne za ka yi ƙasar, ko da ko a garin ku ne, inda baka daɗewa a nan ne za ka yi ƙasar. Da haka wannan gari inda baka daɗewa, ko da garin ku ne, nan ne za ka yi ƙasar. Kuma ƙasar ba ta da wani alaƙa wai da wai gidan babanka a nan aka haife ka, a kawai ina kake zama. Yanzu in kai ɗan Kano ne, ka tafi karatu Ingila, daga nan ka samu aiki a Ingila, sai kake zuwa sati ɗaya sati biyu, to kawai za ka yi ta yin ƙasar ne a Kano. In kai ɗan Kaduna ne, kana karatu a Kano, duk kwanakinka kana yin su ne a Kano, sai ka je Kaduna hutu, ƙasaru za ka yi ko da kai ɗan Kaduna ne. Allah gane da mu. Wannan ya ce da Allah mala a sa mahaifiyata addu'a, Allah ya ba ta lafiya, Allah warkar da ita, Allah ba wa iyayenmu lafiya gaba ɗaya. Malam, wancan satin mahaifina ya cika shekara 1 da rasuwa. Malam, ina neman a masa addu'a, Allah ya ji kansa, Allah ya masa rahama. Kuma shine ya ce shine babba a gidan, kuma baya da wata babbar sana'a. To Allah ya baka yadda zaka yi, kuma ya ji kan babanka. Shi ita kuma addu'a ba sai shekara shekara ake ba, koyaushe ma za a yi, kuma ta shekaran ba wai daban take da ta koyaushe. Allah ya ba da babanka aljanna, kai kuma ya baka abin da za ka yi. Dukkan mu Allah ya ba mu abin da za mu rayu da shi. Wannan ya ce Allah ya kai ka gida lafiya, ina neman addu'ar ka tare da sauran 'yan uwa. Allah ya sa babana ya sai min mashin. Da wani yaro ne ina ganin ya ce wai in uban ya ce in ya ci jarabawa zai sai mai. Allah, Allah, Allah ka sai wannan dattijo ya sai wannan yaro mashin.
Ya ce kuma ma ya ce zai ma kai ni makarantar sojoji. A'a, ga babur ga makarantar sojoji kenan. To Allah ya baka nasara, ka dage da karatu, ka ci jarrabawa, kuma Allah sa ya kai ka makarantar sojoji. Insha Allah za ka je makarantar sojoji, ka zama sojan arziki, shugaban sojojin Najeriya kaf, na sara maka. Allah sa albarka, Allah taimaka. Wannan ai kaga abu ne mai kyau, a yaro ne ƙarami yana zuwa gurin karatu kuma ya yarda da addu'a. Kun gane, ya yarda da addu'a, amma ubansa ya kafa mai sharadi, in ya ci jarrabawa zai sai mai mashin, kuma bayan nan kuma akwai zuwa makarantar sojoji. Kaga ya kamata mu samu sojoji ai, yaro ƙarami tun yana ƙarami yana sha'awar soja, kaga wannan ai jarumi ne ai, ƙwarai da gaske. Wannan ce ya kasance ɗalibi ne a wannan majalisi mai albarka. Ya ce yana neman addu'ar malam da ta yan uwa, yana neman aiki a Nigerian Army. Allah ya bashi nasara, Allah ya bashi dacewa. Dan Allah muna neman addu'a, gidanmu ne muke fama da jarrabawa, duk abin da muka sa a gaba sai mun yi addu'a mu yi azumi, amma daga ƙarshe abin sai ya lalace. A taya mu addu'a, insha Allah Allah zai taƙaita muku bi idnillahi. Wannan jarrabawar kuma za ku ci ta, babu komai ba abin da ya same ku, kaddara ce ta Allah ta hauku, kuma in Allah ya so da in dai kuna roƙon Allah abin zai zo ƙarshe. Wannan ce ina neman addu'arka da ta ‘yan uwa akan hali na matsin rayuwa, komai ya tsaya. Allah ya ba mu mafita, Allah ya baka mafita, Allah ya miƙar da al'amuran nan da suka tsaya, Allah ba da yadda za yi. Wannan ya ce a taya shi da addu'a a da roƙon Allah daga bakin ‘yan uwan wannan majalisi, akwai zunubin da yake aikatawa, idan ya tuba kuma sai ya daɗa komawa. Allah ya yi maka, Allah warkar da kai, Allah ya yi maka wannan masifa, Allah warkar da kai daga wannan zunubi, Allah kare mu da aikata dukkan munanan ayyuka. Wannan ya ce malam ina neman shawara akan lahirata. To ya ce na ji karatun wani malami ya karanta wani hadisi yana cewa duk wanda kuka yi tarayya da shi ko ka taimaka masa akan wani aiki na alkhairi ko kuma na sharri, to kai ma fa za a baka kwatankwacin abin da aka bashi na lada ko na zunubi. Ya ce to ya kasance shi fa yaro ne, bai wuce shekara 21 zuwa 22 ba. Ya ce yaro ne shi, bai wuce 21 22 years ba. To amma Allah ya masa arziki, ya samu wani katafaren gida nasa, babban gida nasa, mallakansa ne. A ya zuba 'yan haya, tunda ina jin ko aure ma bai yi ba. Ya ce kuma akwai matsala, daga cikin 'yan hayan akwai kawunsa a cikin gidan. To amma fa tunda ya ji wa'azin nan na aikata laifi da cewa za a rubuta ma, to sai abin ya dame shi. Ya ce kawunsa yana harkar wiwi a gidan, yana ajiyar wiwi, yana harkar wiwi. Kuma ya ce wallahi malam harkar ba kaɗan ba, babba. Kuma ya ce abin da yake damunsa shi harkar ma ba tasa ba ce. Ya ce shi ba gaskiya yana tsoro ya tashi a lahira ga babban gida Allah ya bashi kuma Allah ya ƙona ya saboda salidin kawunsa. Ka tashe shi. Kurin ita ce sallah. Ka sallame shi. Ka ce da shi kawu tare da dukkan girmamawa. Kai dan uwan mahaifiyata ne, amma na fi jin tsoron Allah da kai. Na ji wa'azi an ce aikata irin wannan sana'ar da kake haram ne. Ka bari, ko ka daina ko kuma ka fita daga gidana, ko ka gaya wa tsohuwar taka, ka ce ki sallami ɗan uwanki daga gidana, ki kore shi ya fita. Ya dai? Ya ake ciki ne? Kar ka bar shi, kar ka bar shi tunda ka san gidanka ne kuma ka san yana wannan harkar waye, ka sallame shi. Duk inda za a yi ka kore shi, ka kore shi. Kuma kar ka ji tsoronsa tunda bai ji tsoron Allah ba. In mahaifiyarka ta ji nauyinsa, ka gyara rigarka, ka saka hularka, ka je ka yi sallama, ka ce ya fito, ka kora mai jawabi, ba abin da zai maka. Ka isan mai da sako, ka ba shi notice.
In bai fita ba, ka kai shi wacce kotun nan da ake tashin mutane in ba su fita daga gidaje ba. Menene hukuncin wanda ya sha azumin watan Ramadana har Ramadan ya dawo bai rama ba? Ya yi laifi, ya aikata zunubi, sai ya rama azumin kuma ya tuba. Ya yi ƙoƙari yanzu saura wata 2 haka da wani abu da motsi Ramadan ta zo, da aka yi maza maza ya rama ya tuba. In ce mafi inganci ba sai ya yi ciyarwa ba, zai rama ne kawai. Menene hukuncin yin sallah guda biyu? Sallah guda ɗaya ce amma a yi ta sau biyu. A waccan unguwar ya yi azahar, ya je wani gurin ya ga ana yin azahar ɗin kuma ya daɗa yin ta. Ya halatta, amma ɗaya mai da ita nafila. Wannan ya halatta. Manzo Allah ya faɗa a cikin hadisi, idan ɗayan ku ya sallah thumma ata masjida jama'atin, sai ya zo masallaci da ake jam'i, to ya shiga ya sallah, kada ya tsaya ana sallah ce ai ni na yi sallah. Shiga kawai in dai da alwalaka, wannan ɗin zai zama nafila ce a gare ka. Wannan shine sunna. Wannan ya ce a wata mata ce ta aiko cewa anguwarsu ana yin maulidi, kuma yaransu da abokanansu suna zuwa su tafi tare su je, wai ta hana su ko kar ta hana su? Ai maulidi bid'a ne. Zaki ba ɗanki bid'a, kalan ya zo ya girma yana aikata bid'a tun yana yaro, a sa masa cewa bid'a ne, annabi bai yi ba kuma annabi bai amince ba. Da ka kar a bashi ya je, a hana shi zuwa, a bashi wani aikin da zai a gida, shi ya fi masa alheri, bai halatta ya je ba. Wannan ya ce don Allah, idan mace mijinta ya mutu ana takaba wata 4 ne da kwana 10, kuma akwai wata mai 28, akwai mai 29, to wai don Allah ya za a yi malam? Ai watan na musulunci ne ake yi, ba watan bature ba. Watan musulunci 29, 29 ko 30 ne, da shi za ku lissafa, da shi da a lissafa, ba watan bature ba. Wannan ta ce yaronta ya mata fitsari a jiki, sai kuma ta zo ta yi sallah da wannan fitsari, sai daga baya bayan lokaci ya daɗe can sai ta tuno ashe ba yaronta ya mata fitsari kuma bata gyara sallan nan ba. Ya za ta yi? Babu komai, tun da lokaci ya yi nisa, sai ki istighfari, sai ki tuba, tun da shi najasar a jikin kayanki ne ba a gangan jikinki ba. Wannan ya ce da Allah yana barar addu'a, mahaifiyarsa ne take fama da asma da kuma ciwon haki, Allah ya ba ta lafiya. Ya ba da sadakan naira 200 wa masallaci. Allah ya ba ta lafiya, Allah ya warkar da ita. Mu ɗin ma dukan mu dai masu larurori, Allah ya yi mana. Wannan ya ce yana neman addu'a da ta ‘yan uwa akan wani al'amari da yake ba shi wahala ko yake ba su wahala. Shi ma ga 200 ya ba masallaci, Allah ya masa albarka, ya yaye masa duk abin da yake ba shi damuwa. Wannan ya ce a durƙusawa ko tsugunawa a wajen gaisuwa ga wani babban mutum ko mai mulki ta halatta a musulunci? Allah mai da malam gida lafiya, Allah ji kan magabata. Ya haɗo da naira 200nsa da tambayarsa. Bid'a ne, bai halatta ba. Ba wanda za a zo gaishe shi a durƙusa a shari'a, ba wanda za a zo gaishe shi a sunkuya a shari'a. Abinda shari'a ta ce ai assalamu alaikum, wa alaikum salam, kuma ai musafa. Amma ba ai musafa ba ai sallama. Amma sunkuyawa, barka da yamma, kuna lafiya, na gaji, a sunkuya, duk bai halatta ba. Gashi a cikin Riyadu Salihin ma an kawo hadisi, ba a yin sunkuya wani, ba a yi, ballanta na tsugunawa. Wannan tsuguno, durƙuso, kwanciya da wata ƙabila su kuma sai ka yi flat ma gaba ɗaya, an ka babu bambanci ka kwanta rubda ciki. Duk wannan al'ada ce ta mutane, kuma ya zo da abin da ya saba shari'a. Ya ka iyaye sai su yi haƙuri ko ba a durƙusa musu ba. Yalla bai ya haƙuri ko an zo gaishe shi ba a durƙusa masa ba. Duk wannan abin da ake a wuraren sarauta, a fada, a ina ne, wannan al'ada ce ta mutane aka tashi ana yi. Amma in dai gaiso shari'a ne, assalamu alaikum ne da musafa. Wancan kuma duk al'ada ne, sai a yi ƙoƙari a gyara. Alhamdulillah, wasu masu sarautar, masu addini da suka karanta sunna suna ƙoƙarin kyautatawa, suna ƙoƙarin kuma gyarawa. Haka wasu iyayen su ma da suka je makaranta za ga suna musafaha, suna gaisawa da iyayensu, suna gaisawa da 'ya'yansu, suna gaisawa da 'yan uwansu da ƙannensu duka.
Babu wani laifi dan ka miƙa wa ɗan uwanka kun yi musafa, ba laifi. Annabi cewa yayi ma duk wanda ya miƙa wa ɗan uwansa hannu suka yi musafa kafin su rabu, Allah ya yafe musu zunubansu gaba ɗaya. Akwai wanda kake so Allah ya yafe mai sama da babanka? To amma baban baya yadda, sai ka je ka gaishe shi kawai. Amma kai kar ka yi wa ɗanka haka, kuma kar ka yi faɗa da babanka da tsohonka, to bi gane ba ne ai. Haka suka tashi, dattawa ne, haka aka tashi anguwa, haka ake al'ada, haka ake gargajiya. Ba lalle su fahimta da wuri ba, amma kai yanzu a gwamnatinka, a gidanka, sai ka ɗabbaka wannan, sai ka kori wannan gargajiyar. Ina fata ana fahimta. Allah shi ganar da mu. Allah ya kare ka daga sharrin masada, amin. Malam, muna barar addu'a ka da ta ƴan uwa ɗaliban wannan majalisi mai albarka. Akwai ɗaya daga cikin ɗaliban wannan majalisi da Allah ya yi wa rasuwa ranar Juma'a, kuma yana ɗaya daga cikin masu hidima a wannan masallaci, kuma ɗalibi ne a BUK, yana final year. Allah ya gafarta masa, Allah ya ji kansa, Allah ya sa ya huta. Na sha faɗa ina maimaitawa, in wani daga cikin ɗalibanmu na wannan tafsiri mai albarka ya rasu, yana zuwa karatun nan, yana da haƙƙi a kanmu ku rinƙa sanar da mu ya rasu, mu je har gidansa mu musu ta'aziyya. Malam zai ji, iyayensa za su ji daɗi, kuma za su san yana da 'yan uwa. Amma yanzu ka rubuta takarda baka faɗi sunansa ba, baka faɗi a ina yake zama ba. Na sha gaya muku, ko ni ba a same ni ba a waya, ga Malam Ikirma a gaya mai, ko a gaya wa ɗaya daga cikin jami'an masallaci da zai same mu, sai mu bar abin da muke yi mu je mu gaishe da iyayensa. Yanzu dan Allah, kai da kake kallo na, ka faɗi ka mutu, ni da nake maka karatu duk sati kana zuwa nan gurin, ba kuɗin mota nake baka ba, duk kullum kana zuwa ina kallon ka, ka faɗi ka mutu na kasa zuwa in je gidan ku maka ta'aziya. Fi sabila me yan uwantaka ko me muke, wallahi ko ba ma gari ma tura wakilci. Wallahi ina jin nauyi ƙwarai a ce ɗalibinmu da yake zama a majalisinmu ya rasu, ba a zo aka sanar da mu muka je sallarsa ko jana'izarsa ko kuma gaisuwa ba. Allah ya fi masa, Allah ji kansa, Allah ya masa afuwa. Wataƙila ma ya sha rubutu tambayoyi a nan, yanzu yana lahira, ɗan uwanmu ne. Allah ya gafarta masa, ya Allah kai masa rahama, Allah ka sa dan aljanna. Malam, kuma ga sa'ar mutuwa yaron nan ya dace ran Juma'a. To ga albishir ku kai wa iyayensa. Manzon Allah yana cewa duk mutumin da ya mutu ranar Juma'a umina min fitnatil qabri, ba za a mai tambayar kabari ba. Kin yi masa tambayar kabari kuma alama ne na cewa wannan mutumin insha Allah zai shiga aljanna. Insha Allah. Allah ka azurta mu da mutuwa ranar Juma'a. Allah ka sa mu cika da imani. Wannan ya ce Allah ƙara maka lafiya da nisan kwana da haƙuri. Tambaya ta a nan shine, mutum yana da buƙata a wajen Allah. Yana da kyau ne mutum ya rinka yin azumi don neman biyan buƙata? In ya halatta mutum ya rinka yin azumin, to zai iya yin su a jere ne ko ba a jere ba? Sannan akwai wani limit, akwai wani iyaka na shari'a yadda mutum wato ba zai haura na adadin azumin ba da yake neman biyan buƙata, ko dai yayi iya abin da Allah ya hore masa? Yace yana buƙatar addu'a daga ɗaliban wannan majalisi mai albarka. Allah Ubangiji ya ba shi nasarar admission da yake nema a wata jami'a, kuma ya ce Allah ya saka da alkhairi, Allah ya biya buƙata. Azumi, duk lokacin da kake neman biyan buƙata za ka yi ta azumi iyayen da ka ga dama, ba iyaka. Kawai kai ta yi har sai buƙatar ta biya, amma ba a jere ake yi ba, ka yi ka huta. Dan annabi ya gaya mana afdalu siyam, azumi na nafila wanda ya fi kowanne shine siyamu Dauda, azumin Annabi Dauda. Kana yasumu yawman wa yuftiru yawman, ya sha kwana ɗaya ya yi azumi kwana ɗaya. Babu azumin da ya fi wannan. Da haka ba a jerawa, in dai ba wani azumi ne aka jero irin na goman Zulhajji ba, ko kuma wani azumi da a shari'a aka ce a yi shi a jere. Amma in dai na nafila ne, to a yi a sha a yi huta, a sha a huta, a sha a huta. Kuma insha Allah ina gaya maka, insha Allah duk abin da ka sa a gaba kuma kai ta yin azumi a kansa, in Allah ya so yadda Allah zai biya maka buƙata. Kuma in bai biya maka ba, to ka tabbatar ya canja maka da wani abin da ya fi shi. Azumi babban ibada ne malam.
Allah azurta mu da yinsa. Allah azurta mu da yinsa. Wannan bawan Allah ya ce, malam, ina neman 'yan uwa a yi wa yarana mata addu'a da samun mazaje na gari masu taƙawa da wadata da ilimi da kuma soyayya. Da ₦1,000 a yi musu addu'a. To Ubangiji Allah ya aurar da 'ya'yan, Allah ya aurar da su, Allah ya ba su nasara. Kai ma Allah ya baka nasara ya ka aurar da su kana raye, in kuma mace ce Allah ya ba ta ikon aurar da su. Ya ba da 1,000 ga masallaci. Ya ce ina neman addu'arka akan mahaifina, Allah ya yi masa rasuwa, a roƙan min ‘yan uwa Allah ya ji kansa, Allah ya yafe masa, Allah sa ya huta. Shi ma ya ba da 1,000 sadaka saboda Allah. Wannan ya ce ina da tambaya, shin idan mutum ya tsarki da dutse zai iya yin alwala ko kuma dole sai ya samu ruwa? A in yi da dutse ma zai iya yin alwala da shi, babu laifi. Ko ya yi da dutse zai iya yin alwala, tsarkin dutse yana iya yin alwala insha Allah. Ko tishu ka sa ka goge shi ma za ka iya yin alwala, ka kawar da ayi najasa. Allah ya saka maka da alkhairi, Allah ya mayar da kai gida lafiya. Don Allah ina neman addu'arka tare da 'yan uwa na wannan majalisi, na yi jarrabawa yau ta correctional service, ina neman addu'arku. Mana yana neman aiki a gidan wannan aikin na gandiroba na gidan kurkuku, shine correctional service. Allah ya baka nasara, Allah ya baka dacewa da kai da duk 'yan uwa da suka yi aiki suke nema na aiki, Allah ya ba su nasara. Tambaya ta ƙarshe ko addu'a ta ƙarshe, shi ma ya ba da sadakar 200 wa masallaci. Ya ce ina neman Allah ya ƙara wa malam lafiya da nisan kwana, kuma ina neman addu'a ta 'yan uwa na wannan majalisi mai albarka, Allah ya ji kan mahaifiyata, ya yi mata rahama, a yi mata addu'a, Allah ya gafarta mata, mu ma namu iyayen Allah ya yafe musu. Ya ce kuma yana neman addu'ar 'yan uwa, yana neman dai aikin fire service ɗin nan, aikin dai gidan wuta. Ya ce sun yi jarabawa gidan wuta na duniya fa jama'a, fire service, to gidan kashe gobara shikenan ko, yana neman aiki a gidan kashe gobara. Allah ya sa a dace, Allah ya sa a yi nasara, kuma Allah ya sa alheri. Kuma ya ce a nan yana da tambaya, mutum ya rasu o ya rasa raka'a biyu a sallar magariba, wato ya samu raka'a ɗaya ta ƙarshe, ya zai? Ba wahala, ba raka'a ɗaya samu ba magariba ta ƙarshe, su fatiha kaɗai, in ya tashi in liman ya sallama sai ya tashi sai ya ƙaro ɗaya fatiha da sura a bayyane, sai ya haɗa ta da ɗayan da ya samu, sai ya zaman tahiya. Kaga ka haɗa ta da ‘yar uwarta, ka zama biyu kenan ka samu. To saura nawa? Saura ɗaya. Raka'a ɗaya ta magariba ta ƙarshe yaya take? Fatiha kaɗai, sai ka tashi sai ka yi fatiha kaɗai a ɓoye, sai ka yi ruku'i, sai ka yi sujada, sai ka yi assalamu alaikum. Ai ba wani wahala a ciki ko? Yawwa. Na sha gaya muku a karatu, idan mutum ya zo ya samu sallah, cikawa yake yi ba ramawa yake ba. Akwai bambancin cikawa da kuma me ramawa. Ramawa abin da ya wuce ka ramo shi, to ba haka ake ba a sallah. Cikawa abin da wato na ƙarshen sallar da baka yi ba shi za ka yi. Ba ruwan shari'a da cewa yau ai kai raka'a ɗaya ka samu da liman fatiha kaɗai ne. A'a, kawai za ka mai da ita farkon sallar ka ne. Duk lokacin da ka bi liman, kawai za ka mai da sallar ita ce farkonka. Tunda wannan wanda ya samu magariba farkonsa kenan ko? To ba sai kawo me? Sai kawo guda ɗaya mai fatiha kaɗai babu sura a cikinta. Haka duk salloli haka ake yi. Abinda muka faɗa daidai Allah shi ba mu lada. Wanda muka yi kuskure, to wannan ya ce wai matan nan 2,000 ta bayar, mai neman addu'a wa 'ya'yanta. Wannan 2,000n tana da kyau gaskiya. Hajiya, ku rinka rubuto lambar waya ku saboda muna da almajirai mabukata wallahi. Yawwa, kin ga hajiya yanzu ga samari nan matasa a gabana malam, masha Allah. Wannan 2,000 ai daga gani daga gidan ni'ima suka fito. Ko ya ka gani? Ta aiko 2,000 Allah ya ba wa 'ya'yanta maza, ga maza a gabana samari ganta ganta malam.
Don Allah ina neman musu alfarma nan gaba a rinka rubuto lambar waya da ma adireshin layin unguwa ma. Wa subhanaka Allahumma hamdika, ashhadu an la ilaha illa anta, astaghfiruka wa atubu ilaik. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.